Ƙasashen Sahel ɗin nan mutane ne ke rena mu, amma mu ba kan wallasa ba ce. Mun ji Tinubu ya hito ya ce mu wai ƙungiyar fatale ce.
Subhanallah.
Adibe ne adibi Tinubu. Allah na tuba. Wai kama da fatalwa. Saboda Allah.
Saboda.
To, amma wannan duka cikin alherin Allah ne.
Ƙwarai.
Ƙasanmu Hausawa ke cewa ɗan cawar da kan rena
shi ke tsone ma.
Wuce tsonewa.
Majalisar Dattawan Amurka ta amince da wani ƙuduri na samar da biliyoyin daloli domin taimakawa Ukraine da Isra'ila da Taiwan da kuma sojojin Amurka don su kare kansu a tekun Bahar Maliya. Kafin amincewar dai, ƙudurin ya fuskanci turjiya a zauren majalisar, duk da har yanzu ana cewa ƙudurin na fuskantar suka daga jam'iyyar Republicans da ke zauren. Shugaban jam'iyyar Democrats a majalisar dattawan Chuck Schumer ya bayyana cewa wannan ƙudurin na ɗaya daga cikin ƙuduri mafi tarihi da aka taɓa zartarwa a majalisar. Ofishin jin kai na Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce bai samu wata sanarwa game da shirin Isra'ila na kwashe mutane a Rafah da ke kudancin Gaza ba, a daidai lokacin da Isra'ila ke shirin soma kai wasu sabbin hare-hare ta ƙasa. Hakan na zuwa ne bayan da kakakin gwamnatin Isra'ila ya kira ga cibiyoyin Majalisar Ɗinkin Duniya su ba da haɗin kai wajen kwashe farar hula daga fagen yaƙi. Ƙasashen duniya na ci gaba da matsin lamba ga gwamnatin Isra'ila domin kada ta buɗe wani sabon babi na kai hare-hare ta ƙasa a birnin Rafah na kudancin Gazan. Tsohon jakadan Amurka a Gabas ta Tsakiya Dennis Ross ya ce idan har babu wani tsari na kwashe farar hula, to hare-hare na Isra'ila za su yi muni sosai.
When you have a very large number of people in a very small concentrated
Ya ce idan kana da mutane masu ɗimbin yawa a ƙaramin wuri, kowane irin taka tsantsan aka yi a wajen ayyukan soji, tabbas zai ritsa da farar hula masu yawan gaske. A waje ɗaya kuma an kusa soma wata tattaunawa a birnin Alkahira tsakanin manyan jami'an gwamnatin Amurka da Qatar da kuma Isra'ila domin cimma matsaya akan batun tsagaita wuta. Masu fafutuka a Yemen sun ce 'yan tawayen Houthi sun sanya yara da dama aikin soja tun bayan fara yaƙi tsakanin Isra'ila da Hamas a watan Oktoban da ya gabata. Wani rahoto da ƙungiyar kare haƙƙin ɗan Adam ta Human Rights Watch ta fitar ya ce cikin waɗanda aka ɗauka aikin sojin har da yara 'yan shekara 13. Wata ƙungiyar masu bincike ta 'yan Houthi na amfani da halin da Falasɗinawa ke ciki, wato ta ce 'yan Houthi na amfani da halin da Falasɗinawa ke ciki domin ci gaba da yaƙin da suke a Yemen shekara da shekaru. 'Yan tawayen na Houthi na kai hare-hare kan jiragen ruwa a tekun Maliya, wani abu da suka kira nuna goyon baya ga Falasɗinawa. To labaran duniya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Ministan ayyukan gona a India ya ce gwamnati ba za ta yi wa dokar da ta bayar da tabbacin daidaita farashin kayan amfanin gona katsalandan ba, ba tare da tuntuɓar dukkan masu ruwa da tsaki ba. Sanarwar da Arjun Munda ya fitar ta zo ne a yayin da dubban manoma suka fara tattaki zuwa birnin Delhi domin buƙatar gwamnati ta aiwatar da dokar daidaita farashin kayan amfanin gonar da ake nomawa. Mr. Munda ya buƙaci dukkan manoman da su tsaya su ga abin da za a tattauna domin samar da matsaya guda. Yadda 'yan sanda suka harba hayaƙi mai sa hawaye da kuma ruwan zafi akan masu zanga-zanga kenan domin tarwatsa su akan iyakar jihohin Punjab da kuma Haryana. Hukumomi a ƙasar Senegal sun haramta wata gagarumar zanga-zanga da aka shirya domin adawa da matakin shugaba Macky Sall na jinkirta zaɓen da a baya aka shirya yi a wannan watan. Fiye da ƙungiyoyin farar hula 100 ne aka tsara za su shiga cikin zanga-zangar, abin da ake ganin zai kasance mafi girma tun bayan da aka ɗage zaɓen a makon da ya wuce. An katse intanet a sassa da dama na ƙasar.
The Communication Ministry said restrictions will take place due
Wakilin BBC ce ma'aikatar sadarwa ta ce za ta taƙaita intanet ne saboda labaran ƙiyayya da ake yaɗawa. Jinkirta zaɓen ya jefa ƙasar cikin rashin tabbas na siyasa a yayin da aka kashe masu zanga-zanga uku. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
To a gaida Aisha Sharif Baffa da labaran duniyar. To Yanzu kuma sai rahotanni, inda za mu faro daga Amurka. Majalisar Dokokin Amurka ta amince da ƙudurin dokar da za ta ba da damar tallafawa Ukraine da ƙarin kuɗaɗe a yaƙin da take ciki. An kuma fitar da wani kunshin tallafin da ya kai dala biliyan 95 wanda za a taimakawa Isra'ila da Taiwan da sojin Amurka wanda ke ƙoƙarin kare jiragen dakon kaya a tekun Maliya. Ga fassarar rahoton Dani Abrahad.
Zaman na Majalisar Dattawan ya shafe tsawon dare, da hakan ya nuna yadda batun yake da matukar muhimmanci. Daga ƙarshe dai sanatoci 70 ne suka amince da matakan, da suka hada da 'yan jam'iyyar Republican da dama. Shugaban masu rinjaye a Majalisar Dattawan Chuck Schumer ya gode musu, ya kuma kira hakan a matsayin ɗaya daga cikin ƙudurce-ƙudurce mafiya tarihi da aka taɓa amincewa da su a zauren majalisar, tare da jaddada muhimmancin tsaro ba ma ga Amurka da ƙawayenta ba, har ma da ita kanta dimokuraɗiyyar ƙasashen yamma. Shugaban ƙasar Ukraine Volodymyr Zelensky ya yaba wa sanatocin cikin gaggawa. Ƙasar ta Ukraine dai na tsananin buƙatar taimako daga Amurkar, amma kakakin majalisar wakilai mai goyon bayan tsohon shugaban Amurkar Donald Trump ya lashe takobin toshe wannan kuduri. Harkokin tsaron Amurka a cewarsa sun fara ne daga kan iyakokin Amurka, yana kuma yin misali da harkokin shige da fice a faɗin kan iyakarta da ƙasar Mexico, wani muhimmin batu a cikin zaɓen shugaban ƙasa na wannan shekarar.
Rahoton da Bilkisu Babangida ta fassara kenan na Dani Abahad. To bari mu je kuma Najeriya, inda ƙungiyar malaman jami'o'i ta ƙasar wato ASUU ta fara sake yunƙurowa domin ɗaukar mataki sakamakon abin da ta kira halin ko in kula na gwamnatin ƙasar kan cimma yarjejeniyoyin da suka kulla a baya. A baya dai ƙungiyar ta shiga wani dogon yajin aiki na wata da watanni, wanda bayan shiga tsakani sai aka samu maslaha, suka kuma janye yajin aikin bisa alkawarin biya musu bukatunsu. Sai dai har yanzu ƙungiyar ta ce bayan shekara ɗaya da wannan yarjejeniya, ko ɗaya daga cikin dalilan da suka kai su ga yin yajin aikin gwamnati ba ta yi magani ba. Kan haka ne Muhammad Annur Muhammad ya ji ta bakin shugaban ƙungiyar ta ASUU shiyar Kano, wato Farfesa Abdulkadir Muhammad na Jami'ar Kimiyya da Fasaha ta jihar Kano, wanda ya ce suna dab da sake ɗauken mataki.
A tunaninmu cewa idan wannan sabuwar gwamnati ta shigo, wanda shi wanda ya ƙoƙari wajen sasantawa a wancan lokaci, watan shi Femi, shi ne speaker a wancan lokaci, yanzu yana ɗaya daga cikin jigogin gwamnati wanda yake shi ne duk sun san abubuwan da suka faru muka shiga wannan yajin aiki, kuma sun taimaka wajen sasanta mu daga wancan yajin aiki, za a yi maganin waɗannan abubuwa zuwa wannan lokaci. Amma abin takaici, har yanzu nan babu abu ƙwaya ɗaya da aka yi. Hatta ita wannan manhaja ta IPPIS da aka ce shugaban ƙasa, gwamnati ta ba da umarnin a daina biyan mu da ita, har wannan watan da ya gabata, a watan ɗaya da ya wuce, albashin da aka biya a ma'aikatanmu da wannan manhaja aka biya, sai dai kawai an kira ta da wani suna wai sabon IPPIS.
To amma ita gwamnati ba ta muku wani bayani ba dangane da inda aka kwana a kan bukatun naku?
To yawanci tun da shi wannan sabon minista ya zo, akwai tattaunawa da muka yi da shi. Kafin ma mu tattauna, akwai kundin bayanai da muka tattara muka bashi, sannan mun yi maganganu da shi. Hatta ministan kwadago ma ta kira mu, mun tattauna da su, mun gaya musu gafa abubuwan nan, amma in ban da alkawari kullum za a yi, babu abin da aka yi. Hatta umarnin da aka ce sun ba da cewa a biya albashi wata 4 cikin wata 7.5 da suka riƙe, har yanzu nan babu ko kobo da aka biya kowa daga cikin ma'aikatan jami'o'in nan da aka riƙe musu albashi, duk da cewa ayyukan nan da aka riƙe mana albashi yanzu an yi aikin nan.
Kun tuntuɓi ɓangaren gwamnatin ku ji abin da ya janyo hakan?
Babu irin tuntuɓar da bani ba, kamar yadda na gaya maka, an yi taro, an kuma tuntuɓi shi minista wanda ya dinga ba mu alkawarin cewa za a biya waɗannan kuɗaɗe, amma har yanzu ba a biya ba.
Ko kila ko lokacin alkawarin ne bai kai ba.
Yaushe ne za a cika alkawarin da aka ɗauka sama da shekara ɗaya? Babu wata bibiya da bari ba, yaudara ce zunzurutu ake yi wa ɗan Najeriya. A yanzu kuɗaɗenmu da aka riƙe lokacin da ya kamata a biya mu, a yanzu aka baka kuɗin nan bai fi kashi 20% na wannan kuɗi da aka baka ba, saboda lalacewa da neran mu ta yi a kai. Amma har yanzu a hakan ma a ɗauka a biya mu wannan haƙƙi namu ya gagara.
Yanzu wane mataki kuke shirin ɗauka game da waɗannan ƙorafe-ƙorafe?
To, ai yana ɗaya daga cikin matakin da muke ɗauka, muke sanar da 'yan Najeriya cewa ga halin da ake ciki, Kuma muna nan muna tattaunawa da mambobinmu, muna tattara bayanai. Yanzu mun fara aiwatarwa, mun fara jan hankalin gwamnati, mun gaya wa iyaye da ɗalibai cewa gwamnatin nan fa babu abin da ta yi, a bata canza zane ba. Saboda haka duk abin da zai zo ya faru nan gaba, kada mutane su dawo su ce laifinmu ne.
Shugaban ƙungiyar malamai ta ASUU shiyar Kano kenan, Farfesa Abdulkadir Muhammad. To daga batun barazanar ɗaukar mataki daga malaman jami'a sai wani batun na abin da ke hana ɗalibai zuwa makaranta. Inda rahotanni ke cewa wasu gidajen mai da ke jihohin arewacin Najeriya suna saida man fetur kan farashin da ya wuce na hukuma. Bincike da ya nuna a jihar Sokoto gidan man kamfanin NNPCL ne kaɗai ke saida man fetur a farashin hukuma, yayin da sauran gidan mai ke sayar da shi a farashin da suka ce shine kaɗai zai tabbatar musu da samun riba. A gidajen man na Sokoto dai galibin gidajen mai masu zaman kansu suna sayar da man ne kusan ₦700 akan kowace lita. Ga rahoton da Zubair Ahmad Kasarawa ya haɗa mana.
Wannan ƙarin farashin man fetur zuwa ₦700 na faruwa ne bayan kwashe ɗan lokaci galibin gidajen mai sun kasance a rufe. Wasu mazauna jihar Sokoto sun shaida BBC irin yadda rayuwarsu ta koma sanadiyar wannan ƙarin da suka ce ya zube musu alƙaƙai tare da neman tsayar da ayyukansu cik. Bello Alhaji wani direba ne a jihar Sokoto.
Don nan Sokoto yanzu abin da ake sayar da mai ₦700, ₦700 ba goma, wani wuri za a rage maka ₦10. Saboda haka gaskiyar magana muna cikin wani yanayi, mutane al'ummar jihar Sokoto suna cikin kunci, suna cikin tashin hankali. Saboda ika diba da mutanen ƙauye waɗanda ke noma da yana sau kayayyaki daga wasu jihohi yana sayarwa. An ƙara mana kuɗi sosai wajajen kuɗin da ke ɗaukowa. Ni gaskiya kira na ga gwamnatin tarayya, tsakani da Allah wannan mu da za mu samu tallafin nan mai amai da shi, shi a musabbabin shiga talaka cikin wahala.
Ƙarin farashin man baya ga haifar da tarnaƙi a ɓangaren sufurin kayan abinci da sauransu, ma'aikatan gwamnati ma na ci gaba da kokawa, inda Malam Aliyu Ibrahim Adarawi daga jihar Sokoto ya bayyana lamarin da babban koma baya.
Eh to gaskiya jiya na ɗan zagaya gwargwado cikin garin Sokoto. To saboda in sha mai na zagaya gwargwado ban samu gidan da aka buɗe ba. Sai dai na samu gidan mai ɗaya haka suna sai suwa 700. Shi ma ɗin mako da na je na tarar da layi. Gaskiya akwai damuwa sosai. Magana ta gaskiya mutane suna shan wahala sosai game da wani tsadan man.
To amma kuma a ɓangaren dillalan man fetur a Najeriya sun bayyana cewa ƙarin da aka samu na dalili, domin kuwa da kyar suke samun sa ga kuma tsada. Alhaji Hayya Alhassan shine shugaban dillalan man fetur na ƙungiyar Ipman reshen birnin tarayya Abuja.
Sanadiya wannan kariya da ana samu a wani wurare ɗin nan. Farko ba su samun kaya daga NNPC, saboda NNPC ita shi ne ke kawo kaya daga waje, kuma ba su consider independent marketer.
Kamar dillalai masu zaman kansu kenan.
Ba su kansu. Secondly, hanyar ba kyau. Kowane lokacin motoci za su bi wannan hanya faɗuwa suke yi saboda shi hanya ba kyau.
To idan ana samun rashin kyawun hanya ko faduwar motoci yana zama dalili a ƙara mai kuɗi.
To ina za a samu kuɗi da za a sayi? Nawa ne ana sayar da mai yanzu? In sun ba su nawa suke sai mamu.
Wallahi wallahi.
Malam Yushau Lawan kenan, ɗaya daga cikin ma'aikatan da ba su samu albashin nasu ba, yake nuna fushinsa. Shi ma Malam Umar Garba cikin ɓacin rai sai ya ce.
Ba wani abun da muka samu, ga lalurorin yau da kullun, za a ci abinci, ga al'amura sun yi ma mutane yawa, ga tsadar rayuwa, amma har yanzu ba wani abun da muka gani. Sai dai Allah shi kyauta wannan ƙasa, abun da muke ciki gaskiya sai dai addu'a.
Amma Malam Hamisu Dauda bayyana irin dalilan da suka jawo tsaikon albashin yayi mai da ake faɗa musu yayi.
Wasu suna alakanta cewa rashin biyan albashin ba kuɗi sosai a ƙasan, wasu kuma suna cewa dalilin da yasa akwai agencies da ake so a cire musu dan wani allowance allowance, shi yasa aka samu wannan dan tsaiko. Gwamnati ta alƙawarin cewa an samu dan matsala ne, kuma sun yi alƙawarin za su gyara matsalolin, za a dinga samun albashi a kai kamar yadda suka.
Sai dai kafin tashi daga aiki a yammacin jiyan, wasu irin su Malam Jibrin Ibrahim Ticha sun ce hakan su ya cima ruwa, albashin su ya shiga asusun su.
Gaskiyar magana mun samu albashi, amma sai an shiga wani wata da kwana 10 ko kuma da kwana 9 ko da kwana 8 haka. Tun November haka ake biyan mu har yanzu. Ba taba biyan mu wai wata ya kare ba, a'a, sai an shiga wani wata da kwana 10 ko da kwana 9 haka din. Amma gaskiya mun samu.
Duk ƙoƙari ne domin jin ta bakin mahukuntan ya ci tara. Muhammad Kabir Yusuf, Abuja, RFI Hausa.
To a Najeriya dai, ƙungiyar kwadago ta NLC ta bayyana cewar idan har tsadar rayuwar da ƙasar ke fama da shi ya ci gaba, ko shakka babu ba ta da zaɓin da ya wuce ta mika buƙatar neman naira miliyan 1 a matsayin mafi ƙarancin albashin ma'aikata. A wata zantawarsa da manema labarai ya ji a Jero, ya koka da yadda rayuwa ke ci gaba da yi wa 'yan Najeriya tsada tun bayan hawa mulkin shugaba Bola Tinubu sakamakon cire tallafin man fetur da wasu manufofin kuɗi da ya ce dole su kalubalance su. Ƙungiyoyin fararen hula a Arlit da ke arewacin jamhuriyar Nijar na nuna damuwa kan ingancin rayuwar da al'ummar yankin, wato ingancin ruwan da al'ummar yankin ke sha. Wannan kuwa lura da yadda ake share tsawon shekaru ana aikin haƙo makamashin uranium wanda ke da matuƙar haɗari, amma ba tare da an ɗauki matakan da suka dace domin hana gurɓata muhalli ba. Almustapha Alhassan shine shugaban ƙungiyar da ake kira Agri Inman da ke fafutukar kare muhalli a yankin, ga kuma abin da ya shaida mana.
Wanda ya bamu tsoro, wanda yake bamu, wanda ya rikitar da mu, akwai Cominak wannan da ta yi shekara 40 tana tono uranium. Da take tono shi ta take zub da wannan kashin abin da za a kira wannan uranium wanda ke ce ma iperit. Shi kuma wannan yana da ruwan acid. To ruwan acid kin nan su ne suka samu dama suka taka kasa, suka bata ruwa na kasa. Tunda dai shekara 40 suka yi, tunda ƙarƙashin wannan uranium kin da suke zub da babu leda, babu komi kasa. Wanda muka yarda da su, su ma su yi mana awo, mu zo mu gani awo da wanda muka yi da wancan ya suke, waye mai gaskiya, shine buƙatar mu.
Kalaman Almustapha Alhassan. Bangaren adawa a Ghana ya kalubalanci matakin gwamnatin ƙasar na sauya lokacin babban zaɓe ta hanyar dawo da shi baya daga watan Disamban shekarar nan da aka tsara zuwa watan Nuwamba. Dan takarar shugabancin ƙasa na babbar jam'iyyar adawa a Ghana, John Mahama, ya ce wajibi ne a gudanar da zaɓen kamar yadda aka saba, wato kamar yadda aka tsara, maimakon sauya lokacinsa wanda zai hargitsa tsarin jam'iyyoyin siyasa na tunkarar zaɓen. Mahukuntan Chadi sun baza jami'an tsaro don fara aikin laliban likitar dan 'yar ƙasar Poland da aka yi kirkuwa da ita makon jiya lokacin da take tsaka da aikinta na sa kai a asibitin St. Michael da ke yankin kudancin ƙasar. 'Yan bindigar dai sun sace likitar 'yar sa kai ne tare da sakin abokin aikinta ɗan ƙasar Mexico. Ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Amnesty International ta yi kakkausar suka kan abin da ta kira take haƙƙin ɗan adam a Senegal sakamakon kaman da jami'an tsaro ke yi wa masu zanga-zanga, wato masu ƙalubalantar matakin shugaba Macky Sall na sauya lokacin zaɓe. Zuwa yanzu dai an kashe mutane uku tare da jikkata ɗaruruwa, yanda a ɓangare guda aka kame wasu gwammai, batun da Amnesty ke cewa ya saba wa dokokin faɗin albarkacin baki. Gare abin da Sidi Gassama, shugaban ofishin na Amnesty a Senegal, ke cewa.
Les arrestations continuent parce que la police et la gendarmerie utilisent des moyens sophistiqués tels que les drones pour filmer des personnes qui participent aux manifestations.
Ana ci gaba da kama masu gudanar da zanga-zanga kasancewa 'yan sanda da jandarmomi na amfani da na'urorin zamani da aka sani da jirage marasa matuka domin tantance duk mutanen da ke kawo ko kuma ke bayar da goyon baya ga masu zanga-zanga.
Donc même si elles ne sont pas nécessairement impliquées dans la violence, il suffit de participer à une manifestation pour qu'on soit interpellé.
Akwai da dama da suka samu raunuka ko daga cikin waɗanda ake tsare da su, akasarinsu sun samu rauni ne a yayin zanga-zanga ko suka fuskanci musgunawa a lokacin da aka isa da su barike 'yan sanda.
Il y a beaucoup de blessés parmi les personnes interpellées. Ils ont souvent été donc blessés pendant les manifestations ou ont subi des brutalités pendant le transfert dans les commissariats et brigades de gendarmerie.
Et là, un nouvel appel à la mobilisation est prévu pour mardi, à l'appel du collectif de la société civile Aar Sunu Action.
Mun shigar da ƙara zuwa kotun birnin Dakar kasancewa suna sane da wannan gangami. Da izini muke gudanar da haka cikin lumana da kwanciyar hankali. Muna amfani da haka domin shigar da kokenmu ga ministan cikin gida Sidiki Kaba na gani ya
Est-ce que ça vous inquiète? Est-ce qu'il faut craindre de nouvelles violences?
Le préfet de Dakar a été saisi dans cette manifestation déclarée, qui est cette manifestation silencieuse.
umarci babban alkali mai shigar da kara na birnin Dakar na gani ya bayar da amincewarsa. Wannan barazana da musgunawa da ake fuskanta yayin wannan zanga-zanga na zuwa ne a wani lokaci da samun 'yancin gudanar da zanga-zanga ya kaura, wanda hakan ke tunzura matasa ɗaukar mataki fiye da yadda ake kyauta zato, wanda ƙarfin da jami'an tsaro ke amfani da shi ya zarce nasu.
Et donc, nous lançons un appel au ministre de l'Intérieur, Sidiki Kaba, instruire le préfet de Dakar d'autoriser cette manifestation. Toute la violence vient du fait que dans ce pays, le droit de manifester est devenu aujourd'hui une exception. Ce qui pousse également les jeunes à entreprendre des actes de prochaine des forces de défense et de sécurité.
Kalaman Sidi Gassama. Ƙungiyar ECOWAS ta aike da tawaga ta musamman zuwa Senegal a jiya Litinin da tattaunawa da mahukuntan ƙasar game da halin da ake ciki biyu bayan rikicin siyasar da ya dabaibaye ta tun bayan sanar da matakin ɗage babban zaɓe.
Tarayyar Turai ta buƙaci ƙasashen da ke ƙawance da Isra'ila irin su Amurka da su dakatar da turawa ƙasar makamai yanda ake ci gaba da kashe dubban mutane a yankin Gaza. Shamsiya Haruna na ɗauke da rahoto.
Shugaban diflomasiyyar ƙungiyar ta EU Joseph Borrell, wanda ya bayyana hakan a wani taron manema labarai da ya gudana a Brussels, ya ce kisan da sojojin Isra'ila ke yi a Gaza ya kai kololuwa. Ya ce idan har shugabannin ƙasashen duniya sun yarda cewa ana kisan da aka ga dama a Gaza, lallai kuwa dole a dakatar da tallafin makaman da ake bawa Isra'ila domin rage kisan da ake yi wa al'ummar Falastinu. Babban jami'in ya kuma.